Abin da ya kawo sai an bi shi. A duk wanda ya gaskiya sunan da gaskiya, wanda ya kuskure sunan shi kuskure.
Masu kallon da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai na yau. Kamar yadda kuka ji, a ranar shekaran jiya ministan da ke kula da harkokin wajen ƙasar Nijar, Bakary Yaou Sangare, ya aika wata takardar sammaci zuwa ga jakadiyar ƙasar tarayyar Najeriya da ke nan Nijar domin ta zo ta amshi kira da kuma wasu tambayoyi akan dalilan da suka sa ƙasar Najeriya take ma Nijar zagon ƙasa da kuma neman kawo da ta da zamana tsaye. Babban daraktan ofishin RTN, Abdullahi Kulubali, ya shirya wani sharhi na musamman akan wannan zance, ga kuma fassarar da muka yi masa. Da farkon bayanin dalilin wannan sammaci da aka ma jakadiyar ta ƙasar tarayyar Najeriya, ministan harkokin wajen Nijar Bakary Yaou Sangare ya nanata ma jakadiyar cewa ƙasar Nijar ƙasa ce ta zaman lahiya, ƙasa ce da bata gadi tsokana ba ballantana zamba cikin aminci. Ministan ya ci gaba da cewar Nijar bata taɓa kaima wata ƙasa hari ba ko farmaki, kuma ba za ta taɓa yarda ba ko ta amince wata ƙasa ta yi amfani da sansaninta don ta kaima wata ƙasa hari, hatta ma a ce ƙasar makwabciya ce gare ta. A koyaushe Majalisar Ceton Ƙasa da kuma gwamnatin ƙasar Nijar suna cikin lunka ƙoƙarin kyautata hulɗarsu ne da zamantakewa cikin zumunci da aminci tsakaninsu da ƙasashen duniya, musamman ma idan aka ce ƙasashen makwabta ne gare ta. Kamar yadda kuka sani, haƙƙin makwabtaka yana da girma sosai har a wurin Allah, shi yasa ya ɗora mana nauyi don kiyaye shi, in ji ministan. Minista Bakary Yaou Sangare ya ƙara nuna ma jakadiyar ta ƙasar tarayyar Najeriya cewa alaƙar da ke tsakanin Nijar da Najeriya alaƙa ce ta ƙud da ƙud, alaƙa ce ta auratayya, alaƙa ce ta zumunci da dangantaka, alaƙa ce ta addini da al'adu, sannan kuma alaƙa ce ta makwabtaka da mutunci da girmamawa. Amma kash, ministan ya ce, duk illahirin waɗannan alaƙoƙi da Allah ya sa tsakanin Nijar da Najeriya, yau sai gashi mun waye gari hukumomin ƙasar Najeriya sun yi biris da su, sun sa ƙafa sun tattake su, sun walaƙaita su yadda suke so saboda kwaɗayin daudar duniya kawai. Ministan ya ce da jakadiyar, ki sani fa ƙasar ku, ƙasar tarayyar Najeriya, ita ce ta sa hannu aka ƙaƙaba ma ƙasar mu Nijar takunkuma iri-iri don walaƙaita al'ummar Nijar da kuma karya tattalin arzikinsu. Haka zalika a ƙasar ku tarayyar Najeriya, a can aka yi wani zama, zama na baƙin ciki, zama na ƙulla maƙarƙashiya domin shirya rundunar yaƙi wadda za ta afka ma Nijar. To amma Allah ya kare Nijar, wannan mugun nuhi da mugunyan niyya da kuka ɗauka, Allah bai ba ta gindin zama ba, ya tarwatsa ta. Yau bayan an kwashe fiye da shekara ɗaya kenan ana wannan zaman marina tsakanin Nijar da Najeriya, ministan ya ce shi yasa ƙasar Nijar ta yunkura da kanta da kanta domin lalabo hanyoyin gyara alaƙar da Allah Maɗaukakin Sarki ya sa tsakanin Nijar da Najeriya. Duk da cewa fa magabatan Nijar, hukumomin ƙasar gabaki ɗayansu sun sani cewa Najeriya ta yi sakaci sosai inda ta ba da dama ga dakarun ƙasar Faransa da su zo su kafa sansani a cikin ƙasar tarayyar Najeriya. Bayan da kowa ya sani, duniya ta sani, Nijar ita ce ta kori waɗannan dakarun saboda irin munahicinsu da zagon ƙasa da zamba cikin aminci da kuma ƙoƙarin karya ƙasashenmu na nahiyar Afirka. Amma duk da haka ƙasarku, ƙasar tarayyar Najeriya, ta karɓi waɗannan dakarun kuma ta ba su gindin zama. Ministan ya ce, mu Nijar, saboda kyaukyawar zuciyarmu ta aminci da kuma zaman makwabtaka na kirki kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana. A cikin wannan kyaukyawan niyyar ne muka tarbi shugaban rundunar sojojin ƙasar ku tarayyar Najeriya, Christopher Musa. Muka tarbe shi da hannu biyu biyu cikin karamci da girmamawa, muka zamna da shi aka tattauna don a haɗa ƙarhi da ƙarhe domin daƙile matsalar ta'addanci a cikin waɗannan ƙasashe namu guda biyu. Har ma da wata yarjejeniya da muka sa hannu a kanta a tsakankaninmu, wacce za ta ba mu dama mu yi wannan gugurmaya tare mu tabbatar da zaman lahiya a cikin ƙasashenmu. Ashe ministan ya ce Najeriya taɓarya ce mai baki biyu, buganan buga can. Yanzu muka gane a duk lokacin da ƙasar tarayyar Najeriya ke nuna tana tare da mu, ashe a daidai wannan lokacin kuma take ta memememe bayan Faransa. Shi yasa Ministan harkokin wajen Nijar Bakary Yaou Sangare ya ce ma jakadiyar ta ƙasar Najeriya, tir da wannan hali naku na munafurci, tunda yau Allah ya sa mun riga mun gano cewa ashe dama da kuke nuna mu zo a haɗa da mu da ku a yaƙi ta'addanci, ashe dama kuna nan da wata azazza, kuna nan akan bakarku ta sai kun ƙaddamar ma Nijar da yaƙi da farmaki, ba mu sani ba. Amma yau an yi walƙiya, kowa ya ga kowa, mun gano cewa kuna nan akan bakarku, salo ɗaya kuka sake. Salo kuka sake saboda mi? In ji ministan, ya ce saboda dama kun buga, kun buga, kun ga ba yiwuwa ku kai muna farmaki na soja, shikenan sai kuka laɓe bayan 'yan ta'adda, kuna turo muna su, suna kutsowa tsakanin iyakarmu da taku, su shigo su shibka barna a cikin Nijar, kuma su gudu su koma cikin ƙasarku, ku tarbe su da hannu biyu, ku ba su kariya, ku ba su tsaro, saboda dama tare kuke. Haka kuke ta aikatawa, haka kuka tsara da ku da maƙiyanmu, ƙasashen na duniya da suka gadi danniya da milkin kama karya, da kuma wasu daga cikin 'yan Nijar mambobin gwamnatin da aka hambare a juyin mulkin da ya gabata a ƙasar nan, in ji ministan. Minista Bakary Yaou Sangare ya ce ma wannan jakadiyar ta ƙasar Najeriya, mun sani da dama daga cikin waɗanda suka arce suka gudu daga ƙasar nan, suka yi gudun hijira, sun je a ƙasar Najeriya, ku kuka tarbe su, kuka rungume su, kuka ba su mafaka, kuka yi su masoya gare ku. Al'ummar Nijar baki ɗaya kuka maida ta ita ce maƙiyarku, amma su waɗannan 'yan tsararrun su ne masoyanku a yau. Da su kuke haɗa kai don a kawo mana ta da zamana tsaye a cikin ƙasar mu Nijar, in ji Minista Bakary Yaou Sangare, wanda ya ci gaba da cewa kuma misali mai ƙayatarwa ki riƙe ke jakadiyar.